Duk wanda ya san ya cika form na 3MTT, wato form da federal government ta bawa kowane ɗan Najeriya ya cika saboda koyar da shi skills, wannan bidiyon naka ne. Kai har ma idan baka cika ba, wannan bidiyon naka ne. Duk wanda ya cika wannan form na 3MTT, an tura masa sako zuwa email address nasa. Sannan idan ba tura maka sako ba, ba abun damuwa ba ne, saboda federal government sun saki wani update akan cewa akwai yadda za ka yi kai complete registration naka ba tare da sai an tura maka wannan email din ta email naka ba. Yanzu zan shigar da ku cikin bidiyon na in nuna muku yadda za ka yi complete registration naka, ka yi komai da komai, kuma practical zan nuna maka. Amma za ku iya mana sharing na wannan bidiyo saboda duk wanda bai san abin da ake ciki ba shi ma ya sani, sannan ya je ya cika wannan registration nashi ya ƙarasa kenan. Mu shiga cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine update da federal government ta saki akan 3MTT. Wannan kuma shine link na wanda mutum zai copy, zaka je ka yi pasting a browser naka. Idan ka yi pasting a browser naka ka shiga, a nan ne zaka je ka ƙarasa registration naka insha Allah. Yanzu zan nuna muku yadda ake registration ɗin har a yi komai da komai har ka gama registration naka successful insha Allah. Mu shiga cikin yadda ake registration ɗin. Bayan ka danna link nan zai kawo ka, sai ka cika, ka danna complete registration, sai ka yi selecting na abun da za ka zaɓa a nan. Idan ka zo nan za ka yi login na information naka, sai ka yi complete registration. Kamar yadda kuke gani, an sending OTP, za ka yi ɗau OTP ka sa a nan, sai ka sake danna complete registration. Nan shine dashboard ɗin, sai ka yi scrolling ƙasa. To a nan za ka zo ka cike waɗannan abubuwa guda biyu har ka je ka yi test naka. So a nan kun ga ina yin test nawa, zan gama kenan. So a nan na gama test, sai submission. Bayan ka yi submission, komai ya yi daidai kenan. Da Allah idan bidiyon nan ya yi muku amfani, ku yi sharing nashi saboda kowa ya ƙaru da wannan abu, kada a bar kowa a baya. Na san wasu za su yi registration ɗin na farko but ba za su san da wannan labarin ba. So a mana sharing saboda kowa ya sani. Thank you.